Cikin aminci. Wannan kawai a ce shi kaɗai gwamnatin Saudiya ta tsarewa musulmai ya ishe su su yi ta mata addu'an ta dawo maka ta rushe. A ce za ka je ka yi hajji hankalinka a kwance, za ka yi umra ka fito hankalinka a kwance. Me za ka samu idan yau aka ce Makka da Madina sun koma irin halin da suke kafin Malik Abdulaziz ya karɓi wurin, na fashi da makami da zubar da jini da ƙwace da fyaɗe da makamancin waɗannan abubuwa? Menene farin cikin ka ciki? Me kake fata idan yau Saudiya ta koma irin takin da ake kambamawa? Akwai gidajen karuwai masu license ana karɓar revenue a ciki, akwai gidajen giya masu license ana karɓar revenue a ciki. Ya kake tunanin yau Saudiya ta koma nan? Farin ciki za ka yi? Kaga kenan kai tsaye sai ka ce hidimar da suke yi wa harami, inda za ka je ka karɓi index na hidima da Saudiya take wa harami, za ka ga cewa inda za a haɗa ƙasashen musulmai gabaki ɗaya a yau na duniya ba za su iya ba da wannan ba. Ba za mu taɓa wannan wurin ba saboda shi ma wata lecture ce mai zaman kanta. So haka in muka dubi ta ɓangaren tattalin arziki, ko a kwanan nan Saudiya Sarki Salman ya yafe wasu dukiya waɗanda sun kai dala biliyan 6 wa wasu dauloli na musulmai waɗanda suka ci bashi suka kasa biya, wanda a tarihin duniya ba a taɓa, babu wata ƙasa ta taɓa yafe kamar wannan kuɗin na bashi, amma ya yafe babu gidan tibin da ya yaɗa, saboda Saudiya ba mutane ba ne. Kwanan nan ya shiga, Malik Salman ya shiga cikin prison na Qasim, ya ce duk wanda yake cikin prison ɗin in dai har bashinsa bai haura riyal miliyan ba, bashi ne ya shigar da shi prison, sa'annan bashinsa bai haura riyal miliyan ba, to a fita shi. Riyal miliyan yanzu naira miliyan 90 da wani abu. A fita shi zai biya. Biliyoyin riyal ya kashe a wannan. Duk wanda yake cikin prison da sunan bashi na je shan fita shi. Babu gidan tibin da ya yada ko gidan jarida. Banda littattafai, a kowane shekara Saudiya tana buga littattafan musulunci miliyoyi don a ilmantar da musulmi. Ka ɗauko ɓangaren ilimi. Misali yanzu ka ɗau jami'a islamiyya kawai. Jami'a islamiyya ita na sani ko? A lokacin da muka je jami'a an ɗauke mu mutum 47. Bayan nan akan ɗauki mutum 100, mutum 120, ƙasa da haka 90 da makamancin wannan. Wannan daga ƙasa ɗaya kenan. To kuma ƙasashen musulmi haka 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 a kowace shekara zaka ga jami'a islamiyya tana ɗaukan dubbanin musulmai za su zo jami'a islamiyya. Daga ranar da jami'a islamiyya ta baka admission, bizan ka kyauta za ta turo ma, tiket ɗinka da za ka je kyauta za ta turo ma, za ta turo ma tiket daga ƙasarka, daga ƙasarka idan daga asimarka, daga capital city ka za a baka jirgi ka shiga har Saudiya, daga Saudiya za a baka jirgi har ka zo Madina. In ka zo za ka samu wakilan jami'a suna jiran ka, ba su san ka ba fatar makalla, babu alaƙar jini, babu komai. Za ka shiga, za a zo a karɓe ka hannu, za a baka ɗaki, ɗaki mai AC da komai da durowarka da fitilu da komai a baka. Za a baka kuɗi na tajhiz, suna kiran shi badalin tajhiz, wanda ya kai kaman ka ce riyal 1,500, wanda a yanzu wajen naira 140,000 ne. Za a baka wai ka sai kayan sawa kawai. Sannan ka zo ka zauna, za a baka tiket na abinci, wanda abinci ne wanda a duk mil da zaka ci kana da kwatan kaza. Wannan fa ba a san ka ba karama. Sannan duk wata za su biya ka kuɗin da ba zai gaza naira 70,000 ba ka kashe. Sannan duk shekara za su baka kuɗin da ba zai gaza naira 70,000 ba ka sai littafi. Sannan duk shekara za su baka tiket, babban tiket, wanda tiket ɗinsu, ƙaramin tiket ɗin da suke sa ɗalibi yakan kai riyal 4,500, wanda riyal 4,500 yanzu kusan naira 400,000 ce. Za su baka wannan tiket ɗin, za su ma biza kyauta ka je gida ka dawo. Ba sa so ka ce musu nagode, ba za ma ka ga wanda ya fitar da abu balanta ka ce nagode. Haka za ka yi shekarunka ka gama, ba wanda zai ce maka in ka je ƙasar ku ga abin da za ka ce. Ka gama makaranta su ɗau kuɗi wanda ba zai kasa da riyal 2,500, wanda a yanzu ya kai wajen naira 240,000, su baka su ce in ka je ka ɗan fara rayuwa. Babu sanayya, babu komai. Ba kuma wanda zai ce maka ga abin da muke so ka je ka faɗa. Kai ba za ma ka ga waye yayi ba, ba za ka ga sarkin balance ka ce masa nagode. Shi bai ma san da kai ba. To irin waɗannan jami'o'in.